Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 31 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wata tsawa ta ji wacce ta sa ta saurin shiga taitayinta, ɗakin ya shiru. Balaraba ce ta fito daga toilet ta ga shashancin da Sadiya take. Ranta ya ɓaci sosai. Ta lura shi kuma sai biyan mata yake. Tana jin ko gaida shi bata yi ba saboda rashin hankali. Fara sosai take wa yarinyar kamar za ta kai mata duka. Sadiya ta soma hawaye. Ganin hawayen ne yasa ran shi ya ɓaci. Ina dalili ita ba takura mata ba za ta takura wa wata. Cikin wani irin murya mai kashe jiki ya ce, ya isa haka malama. Kallon shi ta gefen ido ta saurin kau da kanta kasa. Ta ce da Sadiyar ta je ta gaida shi. Sumi sumi Sadiya ta yi ta tsuguna tana gaishe shi. Ya amsa sama sama, duk hankalin shi na kan Balaraba da ke ƙoƙarin tada sallah. Rarrashin Sadiya yake har Balaraba ta yarda da sallah. Ta dan waiko kaɗan ba ta yarda sun haɗa ido ba ta ce, ina yini. Shiru ya kawai yana kafe ta da idanuwan shi masu sa ta kasala. Jin bai amsa ba ta ƙara maimaita gaisuwar. Gyaran murya ya nutse ya ce, lafiya nake. Ya shiru na minti 2 sannan ya ci gaba da cewa, mai martaba na neman ki yanzu. Cikin faduwar gaba ta miƙe tsaye da sauri har tana ƙoƙarin faɗuwa ta dalilin dogon hijabin da ke jikinta. Bakinta na rawa ta ce, Allah ya sa ba wani laifin ne ba. Shiru ya mata yana binta da kallo ganin yadda jikinta yake rawa. Har ya fuska ya ce, jimana kin ga ki nutsu, ba wani abun ba ne, na ga kina ta wani rawar jiki. Bayan nan kuma waɗannan yaran da suke gabanki ki bar ganin ƙanana ne. To in kika cuce sai Allah ya saka musu, na faɗa miki. Yana gama faɗar maganar shi ya miƙe ya fita a nitse. Bai tsaya kallon ta ba balle ya saurari abin da za ta ce. Ita kuwa abin shi ce da kallo har ya fice tana mamakin yanda yake mata magana cikin isa da gadara. Lalle ruwa ya daki babban zakara. Cikin nutsuwa ta bayan shi, yana gaba tana baya, zuciyarta sai wani ɗarɗar take. Mai martaba yana bala'in yi mata kwarjini, don haka suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta a ƙasa gami da zubewa ƙasan kafafuwan Mama Fulani tana gaishe shi. Cikin sakin fuska ya amsa ya ce, sannu kin jiya ƙoƙari, ya muka ji da rashin Madduba kuma? Cikin rawar murya ta ce, alhamdulillahi, Allah ya ji kan Yusuf. Mai martaba ya faɗa da amin suka amsa. Sannan ya shiru na minti 2 ya ci gaba da cewa, wato abin da ya sa na kira ki nan gurin shine ina neman alfarma guda a gurin ki. Ina fatan zaki bani wannan alfarmar. Anisa ta ce, ai babu abin da za ku nema a gurina in kasa yi muku shi, Allah ya taimake ka. Mai martaba ya ji daɗin lafazin ta ya ce, alhamdulillahi, Allah ya miki albarka. Ina son zan maye miki gurbin Yusuf da Almustapha sarki. Ma'ana zan ɗaura muku aure insha Allah rana ita yau. Ina fatan ban shiga haƙƙinki ba. Idan ba kya son sa ki faɗa, kar ki rufe min. Tamkar ya ciki na kike, domin ba zan yi miki dole ba. Cikin faduwar gaba ta ce, duk irin hukuncin da ka yanke a kai na ba ni da ja a kai, domin ka isa da ni, saboda haka na amince da zaɓinka. Albarka mai martaba ya sa mata sosai sannan ya bata umarnin tafiya. Balaraba ta miƙe a nitsa ta bar gurin, kai tsaye ɗakin ta ta koma. Tana shiga ta zube kan dardumar da ta yi sallah ta fara wani sabon kuka. Tana tausaya a kanta. Sam ta kasa cire Maddubo daga zuciyarta. Ya za ta yi ta haɗa soyayyarsa da ta kowa? Sun ba ta jin soyayya Almustapha cikin zuciyarta. Tana ganin ba ta da babban masoyi kamar Maddubo. Kuka take sosai. Wani kukan da yayar ta take ne ya ki karewa sa Sadiya ta kama hannun Usman suka fita suna kuka su ma. Babu kowa a falon sai sarki da ke kwance kan sufa. Ya ki komawa fada saboda yana buƙatar hutu. Saboda kwana biyu san baya samun isasshen bacci. Maddubo na yawan faɗo masa a rai, musamman idan ya tuna lokacin da ya haɗa hannunsa da na Balaraba yana faɗin, ɗan uwana ga amana ta nan. Wannan magana da Maddubo ya masa tana tsaye a cikin ranshi. Hango siye sun fito suna share hawaye. Ya miƙe da sauri yana lumshe idanuwansa. Sadiya ce ta ƙaraso kusa da shi cikin rawar murya ta ce, magajin sarki, ga yayan mu can tana kuka kuma ta ƙi ta ci abinci tun safe take kuka. Mu kan mun ci abinci mun ƙoshi. Jin da ya Sadiya ta ce tana kuka sai ya tunanin maganar da mai martaba ya faɗa mata ne ta sanya ta kuka. Wato tana so ta nuna masa cewar ba ta son shi.
Amma ta kasa faɗa a gaban mai martaba. Ranshi ya ji ya ɓaci kaɗan, cikin zuciyarsa ya ce, babu ruwana da ko tana sona ko ba ta sona, insha Allah sai na cika wa ɗan uwana burin shi. Mikewa ya riƙe hannuwansu suka nufi ɗakin da take ciki. Tabbas ba zai lamunci zama da yunwa ba. Tana kwance kan daddumar, har yanzu kuka take. Har yanzu kuka take. Ya shiga da sallama, ciki ciki ta amsa. San bata san shigowar shi ba. Ya zo ya tsaya kanta yana kare mata kallo. Inuwar mutum da ta gani ta ɗago, ta saurin ɗago kanta da fuskar ta wata ta jage-jage da hawaye. Hada ido suka yi yana mata wani kallon kurilla. Da sauri ta miƙe zaune tana goge fuskarta da ƙasan hijabinta. Hararsa take ƙasa-ƙasa, ta takure jikinta cikin hijabin. Tana sauke ajiyar zuciya. Ya fi minti 5 tsaye a kanta yana nazarinta. Gyaran murya ya kira sunanta a cikin yanayin muryar shi. Sunkuyar da kai ta yi bata amsa ba. Tsuguna ya kusa da ita ya ɗora gwiwarsa a ƙasa yana ƙoƙarin ɗago fuskarta da tafukan hannayensa. A zabure ta matsa gefe tana watsa mishi harara. Ƙasa-ƙasa fuskarsa ya haɗe sosai ya ce, kukan me kike yi? Shiru ta masa, gabanta yana faɗuwa saboda yanda ya zo ya tsare ta da idanuwa a kusa da ita. Har tana jin hucin fitar numfashinsa, ga kamshin turarensa da ya baibaye ta. Kaurara murya ya ce, wannan shine magana ta da ke ta ƙarshe. Zan dinga yi miki magana kina raina min hankali ba. Kina jin abin da na ce amma kin yi shiru. Ɗago kanta ce tana kallon sa a cikin dauriya ta ce, to me ya dame ka da kukana? Saboda ke amana ta ce. Cikin mamaki ta kalle shi jin abin da ya faɗa. Ko ma dai me, na san abin da ya sa kike kuka, saboda an ce da ke ki aure ni ko shine dalili ko? Ya faɗa cikin sigar tambaya. Shiru ta tana takure jikinta, so take ya tashi daga kusa da ita don ita duk a takure take jinta. Wani murmushin ya yana ɗan girgiza kansa cikin damuwa. Abubuwan da suka dame shi ya ce, tabbas kin yi rashin masoyi, mu kuma mun yi rashin ɗan uwa managarci. Hakika Modibo ya taka muhimmiyar rawa a rayuwarki. Tabbas duk abin da ya tafi ya bari a doron duniyar nan dole in ɗora daga inda ya tsaya. Ko da mai martaba bai yanke wannan hukuncin ba, ni ma na yi ƙudurin auren ki a raina saboda wasiyar da ɗan uwana ya tafi da ita. Nufin shi in sauke ta. Shiru ya gani da tsira mata ido sannan ya ci gaba da cewa, matuƙar kika ga ba a yi wannan auren ba, to sai dai in ke kika bijire wa buƙatar mu. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki a kaina, ni ba bakon zafi ba ne. Duk irin zaman da kike so mu yi da ke haka za a yi. Tsit ɗakin yayi, baka jin komai sai ƙarar AC da sautin numfashin su. Da ƙyar ta dago kanta tana kallon shi. Bata taɓa tsammanin ya iya kyakkyawan lafazi irin wannan ba. Wani irin kwarjini ya mata wanda ya sa ta saurin kau da kanta daga kanshi. Muryarta na rawa ta ce, ka matsa daga kusa da ni. Girgiza kai ya kawai yana sakin murmushi. Ya ce, Sadiya ta ce tun safe baki ci abinci ba, haka ne? Ɗakin take bi da kallo tana neman Sadiya. Ba sa nan. Gabanta ne ya faɗi, ta zaci suna ɗakin a tunaninta ko sarki ya yi niyyar yi mata wani abu zai fasa idan suna wajen. Ganin yana take rarraba ido ya sa ya miƙe tsaye cikin nutsuwa. Ya ce, ki fito falo ki ci abinci. Ki sake da mutane sannan ki ci gaba da walwalarki. Wannan zaman da kike cikin ɗaki ke kaɗai ba shi da amfani kuma ba shi da mafita. Ita rayuwa ta duniya ba matabbaciya ba ce. Ki sanya tawakkali cikin zuciyarki, sa a zuciyarki cewa inda Modibo ya tafi ke ma za ki tafi, domin can ɗin shine tabbas a gare mu. Yana gama magana shi ya fita daga ɗakin a nitse. Balaraba ta yi mamakin shi matuƙa, san bata taɓa tunanin mutum ne shi mai sauƙin kai haka ba. Ga ilimi da ikilasi, ta lura mutuwar Modibo bata sa ya firgice ba duk da shakuwarsa, amma yana cikin nutsuwar shi. Haka ake son mutum mai tawakkali. Wannan nasiha da sarki ya mata ta ƙarfafa mata jiki sosai. Tana ji a zuciyarta cewa ita ma hakan ne, idan lokacin ta yayi dole ta tafi, babu tsimi babu dabara. Allah ka sa mu dace. A natse ta fito falo ta ga Sadiya na zaune kan wata katuwar darduma suna cin 'ya'yan itatuwa, shi kuma yana kwance kan sofa kamar ɗazu, idon shi a limshe da alama bacci yake ji. Babu kuzari a jikinta ta nufi wani keɓantaccen guri wanda aka tanada domin cin abincin. Ta zauna a nitse ta haɗa daidai cikinta ta bismillah ta fara ci. Duk abin da take yana kallon ta ta ƙasan idon shi da ke mutum ne shi mai yalwar gashin ido. Shi yasa in ya lumshe idonsa sai ka yi tunanin a rufe yake.
Mama ce ta fito daga wani ɗaki cikin shiri, tana sanye da wata lafiyayyen lafaya wacce ta yi mata kyau sosai. Haɗa ido suka yi da Balaraba, ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Mama Fulani ta yi murmushin kunyar yarinyar tana burge ta sosai. Ta ce, "Yawwa, ko kefa, ai gwara da kika fito, amma kin zauna cikin ɗaki babu ci babu sha." Sun koyar da kai ta cikin jin nauyi ta kalli Sadiya. Sun sake suna wasa. Usman ta kira ta ce, "Zo ka je ka raka. Zo mu je ka raka ni wani guri." Da sauri yaron ya tafi gurinta. Mama ta kalli Balaraba ta ce, "Za mu shiga a ɓangaren Hajiya Katima yanzu." "To mama, a fito lafiya," Balaraba ta faɗa cikin girmamawa. Har ta nufi ƙofa sai ta dakata ta jiyo tana kallon Balaraba. Ta ce, "Ki kula da Almustapha, in ya tashi daga baccin ki ba shi abinci. Na lura kwana 2 yana wasa da cikin shi. Duk ya rame." Balaraba ta ce, "Insha Allahu zan yi mama, a gaida Hajiya. Za ta ji insha Allahu," Mama ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin fita. Shiru ya yi yana jin zantukan da suke yi. Har yanzu idon shalin shi yake yana kallon ta da abin da take. Cin abinci take a nutse har ta kammala ta goge bakinta. Shiru ta yi tana tunanin ta ya za a yi ta tashe shi daga bacci har ta ba shi abinci. Kuma dole ne ta cika umarnin da aka bata. Miƙewa dai ta nufi inda yake, ganin ta fito gurin shi yasa ya rufe ido ga baki ɗaya. Ta ƙaraso ta tsaye kansa tana kallon fuskarsa. Jinta take yi wani iri ganin wani zallar kyau da annuri da yake fita a fuskarsa. Mai ɗauke da zarazaran gashin ido haɗe da sajensa wanda ya kewaye ɗan mitsitsin bakin shi. Tsabar hutu da jin daɗi ya sa fatar shi ta yi wata irin kala. Ita ba fara ba, ita ba baka ba. Hakika Allah ya halitta a gurin. Ko da take farar mace ta yi sha'awar fatar shi. Ji take ina ma ita ce da irin fatar jikin shi. Hannunsa ta kalla mai ɗauke da zarazaran yatsu ya ɗora kan cikinsa. Ta yi saurin kau da kanta tana tunanin ya za ta yi ta tashe shi. Cikin sa'a ɗaya daga cikin wayoyinsa ta fara ƙara. Yana ji ya shiru. Kallon fuskar wayar ta yi, matata sunan da ta gani yana yawo kan sikirin ɗin. Katsewa ta yi, wani kiran ya ƙara shigowa. Wata zuciya ta ce, "Ki ɗauka ki yi magana ki ji wace ce," tunda dai ita iya saninta da shi ta san ba shi da wata mata. Sunkuya ce za ta ɗauki wayar, ya saurin dafe wayar da hannun shi. Hannunsu suka haɗu wuri ɗaya. Ya ji a jikinsa wani iri, ya ji a jikinsa saboda hannun shi da ya taɓa hannunta. Ya buɗe idonsa tar a kanta, suka yi ido huɗu. Abin da ya sa yana ta ɗaukar wayar shine gudun rigimar Halisa. Ya san ita ce saboda ringin ɗin da ya sa mata na daban ne. Ya san idan ta ji muryar mace to tashin hankali za su yi. Zare hannunta take ƙoƙarin yi, ya riƙe ya haɗa da nashi da wayar ya kara a kunne. Cikin wata irin murya ya sallama. Tana jiyo murya Halisa tana faɗin, "Habibi, ga nan shigowa ɓangaren mama yanzu. Na fito daga sashin ka, Buba ya ce baka shigo ba tun safe da ka fita." Kamar baya so ya ce, "Sai kin shigo." Kashe wayar yana mai kallon hannun Balaraba da ke haɗe cikin nashi. Babu zato ta ji ya ce, "Menene kika tsaya mana a kai tun ɗazu?" Da bubu cewa ce tana ƙoƙarin cire hannunta daga nayi ta ce, "Mama ce ta ce ka tashi ka ci abinci yanzu." Kallon ta yake cikin natsuwa ya ce, "Mama bata ce ki tashe ni daga bacci ba. Cewa ta idan na tashi ki bani abinci. Ai duk ina jin abin da kuke faɗa." Shiru ta na minti 2 ta ce, "Haka ne. Ko da yake dama hakkin ciyar da kai abinci ba a kaina yake ba, ga matarka nan sai ta baka." Tana gama faɗar magana ta kama hanya za ta wuce. Ya riƙe hannunta ya ce, "Ba ita aka umarta da ta bani abinci ba. Ke aka umarta da ki bani, saboda haka sai ki tsaya ki bani." Cikin sanyin jiki ta ce, "Wai me yasa kake son riƙe min hannu ne? Ni fa ba muharramar ka bace, abin da kake min babu kyau. Na san ka sani kuma kana takewa ne." Cikin dan bacin rai ta mishi maganar. Hannunta ya saki yana dan sosa kansa irin na sabo. Shi ba da wata manufa yake taɓa a jikinta ba, illa kawai irin sabon da Halisa ta masa na yawan kusantarsa. Duk da yake ita ma baya wani tsakewa, iyakacinsa da ita riƙe mata hannu ko kuma in zai mata magana ya ɗan taɓa ta idan bata ji ba. Amma ita ce take zakewa a hakan. Ganin ya sakar mata hannu ya sa ta wuce can inda kayan abincin suke, ta fara haɗa mishi lafiyayyen tuwon shinkafa miyar taushe mai ɗauke da wadataccen nama da man shanu. Cikin wani haɗaɗɗen plate ta haɗa ta rufe da irin shi, ta nufi inda yake zaune.
Ƙasa ya sauko ya jingina jikinsa a cikin kujera. Ta zo ta ajiye mishi, ta koma ta ɗauko lemo a jog da ruwa duk ta kawo mishi kusa da shi. Ta miƙe za ta bar gurin, gyaran murya ya tsanake ce, "Dawo ki zauna ki bani kamar yadda aka umarce ki." Cikin mamaki Balaraba ta jiyo tana kallon shi. A dake ta ce, "Ban gane abin da kake nufi ba." "Ai baki gama aikin ki ba," ya faɗa yana kallon ƙofa, jin kamar za a shigo. Kafin ta yi wani tunani Halisa ta shigo da siririyar sallama. Ta ci wani kwalliya tamkar wata sarauniya. Tiris ta yi ganin Balaraba a kusa da Habibinta, shi kuma yana kallon ta. Ƙoƙarin danne abin da ta ji a zuciyarta ta ƙarasa kusa da shi cikin wata irin tafiyar ƙasaita. Balaraba kuwa saurin kau da kanta ta gefe, cikin zuciyar tana wani irin jin haushin Halisa. Ta ƙaraso ta zauna kusa da shi har kafaɗarsa tana kugar juna. Cikin tsabar kwarkwasa ta gaishe shi, ya amsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, "Wannan kwalliyar da kika yi ni kika yi wa ko kuwa?" Cikin jin daɗin yaba kwalliyar da ta yi, ta ce, "Kai ne wa gwarzon zuciyata, mai mulkin zuciyata." Wani ƙasaitaccen murmushi yana kashe mata ido ya ce, "Nawa ne kuɗin saya?" Fari ta da ido ta ce, "Ba na buƙatar komai sai so da ƙaunarka." Ganin yadda suke hira ta soyayya sun share ta yasa Balaraba barin gurin da raya ɓace. Kallo ya bi ta da shi har ta shige ɗakin da take. Ita kuwa Halisa buɗe abincin ta ta fara ba shi a baki, suna yi suna hira soyayya. Ko da wasa ba ta yi masa zancen Balaraba ba, saboda in gargaɗin da ya mata kwanaki a zuciyarta. Ta ce kowa ta sa ta fushe shi, ita ƙoƙarin ta ga ta mallake zuciyarsa ita kaɗai, don haka sai ta ƙara zage damtse tana shirya mishi hira masu daɗi. Sosai ya saki cikinsa ya ci abincin, saboda dama neman mai ɗebe masa kewa yake, bai samu ba sai ita. To masu sauraro, wannan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.